Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Ta WhatsApp ake kira kawai.
Assalamu alaikum, barka da ƙoƙari.
Na'am, an wuni lafiya, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Na gode.
Abin da nake so in ce, ko in ce sunana Muttaka daga karamar hukumar Tudun Wada, jihar Kano.
To Malam Muttaka, muna jin ka.
Yawa, abin da nake so in ce shine wancan maganganu da shi Nura Araza yayi cewa ya fito ya janye, ai ba janyewa ya ba. Wannan kalaman ai ba su gamsar da mu cewa ya janye maganganunsa ba. Musamman aka yi la'akari da magana da yake cewa shi yayi ne saboda a zo wani guri. Kamar yadda na ji kana ta nanatawa.
Gaskiya ne. Eh, abin da yake
Idan abin da mu ahli sunna muke da'awa shine cewa duk lokacin da aka faɗi wata barna ta su karantawa ake a littafi a fito musu da ita.
Wannan haka yake.
Shi kuma da yi kazafi, shi ma kamata ya ce in dai da gaske ne ba abin da yake faɗa an gaskiya ne, ya fito ya karanta a littafi cewa ga inda Malam Jafar ya jagoranci wannan abubuwa da yake faɗa.
Gaskiya ne.
To sai ya zama da yayi daidai da mu ma abin da muke yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma a shawara ta ina ba malamai shawara cewa duk matakin da aka ɗauka na mai masa da raddi, ko kuma idan ta kai za a je gaban hukuma kamar yadda Sheikh Lawan Abubakar ya faɗa, to wannan fa ba zai hana ba fa. Wannan janyewar ba zai hana ba, dan ba fitowa ya janye ne mu gafara ba ko ya ce ya yi kuskure ba, tunda ya ce dama tun ga dalilin da yasa ya yi tun farko.
A babu inda ya ce ya yi kuskure, ai ya nuna ma
Yawwa,
ai ya nuna.
Saboda haka wannan, yawwa, matakin da aka yi niyyar ɗauka wannan ba zai tsayar ba gaskiya a ce ya gamsar da cewa ba sai an je ga kotu ba.
Gaskiya ne.
Kamata yi a je kotu. Abin da yake zargin ahli suna faɗa akan malamansu, idan ba gaskiya ba ne, su ahli suna su fito da wannan littafin su karanta a gani.
Gaskiya ne.
Shi kuma tun da kazafi yayi ya tabbatar ba gaskiya ba ne, ga dalilin yin sa, a tabbatar masa da laifinsa kuma a yi masa hukuncin da ya dace da shi.
Wannan shi ne, gaskiya ne.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara himma da basira, Allah ya kara ikilasi.
Amin, jazakumullahu khairan. To ga namba nan wacce ake, ga namba nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga namba nan, ga wani na ga yayi kira, akwai wani bawan Allah na ga yayi kira, in kiransa. Ga namba nan da ake kira, ga namba nan da ake kira. Gaskiya babu inda ai ya ce ya janye, babu inda kuma ya ce yayi kuskure. Nan wa'ansu sharuɗa ya zo ya faɗi, kuma ya nuna ma da ganganci yayi irin su ai shari'a take ɗaukar mummunan hukunci a kansu ai. Assalamu alaikum.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana? Muna ji.
Ta magana da Salihu ne daga Lagos.
To Salu daga Lagos, muna jin kamalan Salihu.
To Allah gafarta malam. Wato ne wannan tsohon da ne ban ma san shi ba, kawai da ina ta karo da maganganun shi ne a social media na cin mutunci, da na ji abubuwan gaba ɗaya sai na ji kaina yi wani dim, na ce a'a, dama ana iya ɗaukar laifin Fir'auna ɗora ma Annabi Musa? An ba haka ba, mutumin da an sani ya ta faɗa da wannan mutumi, sannan ya ta kira da gwamnati ta sa baki ta maganin wannan abu, ya kaza ya kaza ya kaza, wanda a zaton wasu ma hakan ne janyo ajalin shi. Amma kuma wai yau wai shi ne mai laifi. To ina aka taɓa irin wannan hukunci? Ni wannan mutumi a da na gan shi na ce to ban san shi ba. Wallahi ni ban taɓa jin sai wannan da ya surutu ne ana ta a social media nake ganin ana cewa sunan shi Malam Nura Arzi. Na ce ah, wannan mutumin. To amma da na tarihi wajen Malam Triumph yana taɗin cewa ashe sun yi makaranta tare, ya bashi ruwa sosai. Ashe wata tsohuwar hasada ce ta taso tintin fil azal.
Shine yanzu tunda ya mutu bai da bakin magana, to bari a faɗa abin da aka dama a kan shi. To amma mutane ba mahaukaci bana ba mahaukata bana, saboda sun rayu da shi, sun kuma rayu tare da shi, kuma sun san me yayi. Inda abin da yake faɗi da gaske ne, yanzu maganar da yake dan dai ni abin da nake lura da shi shine wallahi yan ɗariƙun nan da malaman su da ɗaliban su rankatakaf ɗinsu, babban damuwarsu ba san implication na maganganu ba.
A gaskiya ba.
Wallahi ba sani ba.
Gaskiya ba sani ba, sani ba gaskiya.
Saboda idan da wanda ya san implication na maganganu ne, ka zo ka ke ayyana mutum a irin wannan zamanin akan wani babban al'amari da gwamnati yake damun gwamnati, in an kai ka kawo hujja ita kankin ka ta ko da ba kai karan ka ba, dama inda ko ba kai karan ka ba, in ka faɗi irin wannan gwamnati kan gayyace ka, ka kawo hujjojin ka ta samu kila in haka ɗin ne ta samu yadda za ta kafa ta kashe wannan matsalar. Ka ko kana baka da hujja a wani lokacin, in an tausaya maka ce ka sake kai shiru da bakin ka, wannan hujjan ba zai karɓo ba. In kuma ba haka kana ciki.
Gaskiya ne.
So kwata kwata su yaran su wallahi tallahi ban san implication na magana ba, kwata kwatan su magana ta shari'an zamani ba su santa ba, ta shari'a ta addini ba su santa ba. Kawai su yasa a littafin malaman su ranka ta kaf za ka ga shari'a ta addini babu ita a ciki. Don haka yasa suka fito da wata ka'ida ta against din shari'a. Kawai da Allah Ubangiji ya shirya, amma wannan tafiya ta su, wannan tafiya ta su, wannan addini da Faransa ta zo ta kafa mai suna ɗarikan Tijjaniya, ta kafa ta Maroko. To Allah Ubangiji kadai mu ka an zalunce mu, sun zalunci addinin, sun zalunci addinin musulunci da yan uwan musulmai. Amma mu a iya binciken mu, wallahi iya binciken da muka yi hangowa, kanshin gaskiya yana nuna Faransa ita ta kafa ɗarikan Tijjaniya don kawo ma musulman Afirka matsala, don kawo musulman Afirka rushewan kai. A iya binciken da muka yi kenan. Kuma duk mutumin da yake karatu littattafai na addini, yadda kaga an rusa kiristanci, an shigo ciki an makala wani abu an rusa ta, wallahi haka yake da ɗarikan Kadiriya ta mafarki, ta an ga Annabi Isa, ta an yi kaza an yi kaza, ta haka aka rubuta masa littafi aka ba su, haka mu ma suka shigo mana.
To Allah ya sa mu dace. Eh, ga wayansu suna ta kira nan, Allah ya saka da alkhairi.
Suna siyar da mu gaba ɗaya.
Amin amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Za ta mala ina gaisuwa Sheik.
Na ni ma ina amsa, da wa muke magana?
Ina suna na Abdullahi Muhammad.
To Malam Abdullahi Muhammad, muna jinka.
Na yawan bibiyan ka sosai karatuttukan ka, Allah Ubangiji saka da alkhairi.
Amin Malam Nura, na gode.
Allah sanya mizani.
Amin, jazakumullahu.
Su kuma wayannan mutane ni abin da zan faɗa dai sai in ce to kawai Allah dai shiryar da su.
Yawwa, Allah ya shirye su. Gaskiya ne.
Amin amin. Dan abubuwan nasu kaga mafi akasarin abin da su suke ni a tunanina na ga ba wai ba su sani ba ne. In gaskiya ne kawai shine gaskiyan al'amari.
A gaskiya ne, shi ma wannan ya ce ai yana sanye abubuwan saboda
Yawa, to kaga maganganun su ma da gangan yi abun.
Eh.
Ba abu ne wanda su ba su da yanda za su yi su yi wannan ta ilimi, raddi da ilimi ko ta wata hanya. Shine sai dai a sa fito a yi cin mutunci, a yi sharri da kage kawai.
Gaskiya ne, wannan shine.
Wato mu muna fata Allah ya shiryar da su.
Amin amin, Allah ya shirye.
Allah.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Alkanawi.
Barka da zuwa Malam Yushau.
Barka dai Sheikh Alkanawi. Sheikh, ina maka fata alkhairi.
Ni ma ina amsa, ina ma fata alkhairi ne ma.
Allah ya kara ilimi da lafiya da ikhlasi.
Amin, kai ma Allah ya ma fiye da nawa.
Amin ya Sheikh. Wallahi Sheikh, mun ji karatu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin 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 amin.
Eh to karatun ma ni ina ganin post nan da shi wanga malamin da kake mishi, kake jan hankalin shi ya tuba zuwa ga Allah. Wallahi Sheikh Alkanawi, ina ganin Sheikh Anas, wato mutumin ka Sheikh Anas Kano ya sa shi kan abin ganga. Ina saurarawa she na yi maka audio. To ina maka audio ma bai kai minti 5 ba. Ba ta ma ka buɗe ba, she na kuma gane ka gaba dai ka au Facebook da kai live.
Eh gaskiya.
Nace to ka gani.
Eh, ban magani ba gaskiya, ban ga audiyon ka ba.
Wallahi ina dai maka audio, ina karewa, ina ajiye phone. Ko shi Shekanas ma na mishi audio gaba ɗaya no, sai na ga gashi ka au abin ganga. Sheikh Alkanawi, abin da yasa ni na kira bayan karatu, don karatu da alhamdulillah ga wanda ke son shirya insha Allah, kuma akwai shawara mai kyau da aka bayi ga dan bidiya, ga wanda ke tsammani zai hadu da Allah, kuma akwai ranar sakamako. Sheikh, ni da na ji wannan audio nan da aka ce ya janye, ni da na saurare shi, Sheikh Alkanawi, babu inda wannan malami ya janye, balma ni sai na ga yayi wani sharri ma da ya fi ma wanda ma yayi ma Sheikh Jafar rahimahullah.
Gaskiya ne.
Domin mi a cikin wanga sai na ji ya ce in dai Ahlu sunna sun bar zagin, sun bar yin bakakin maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai, tukunna she je inda yake so. To wallahi Sheikh Alkanawi, kaji tsakani da Allah, ni wallahi she fushi na ya tashi sama da wanda ma yayi ma Sheikh Jafar.
Gaskiya ne.
Wallahi Sheikh, saboda shi Sheikh, abin da ni nike abin gani, in waɗannan malumma kun da kuke nan kuna tare da waton su Sheikh Kaki, su duka almajiran Sheikh Jafar ne. Wallahi da su Sheikh Abdullah Gadon Kai da su Sheikh Lawan, wallahi ya kamata ku saya dole dole sai an kai shi court ko police station ne, ya je ya tabbatar inda Sheikh Jafar Mahmudu Adam rahimahullah ya jagoranci ta'addanci a Najeriya. Domin wannan maganan nan wani lokacin Sheikh Alkanawi za a doke shi kaman abu wani ƙarami ne, amma wallahi shi ya san barna da tasirin da wannan abu zai yi madawan sunna.
Gaskiya ne.
Saboda shi abin ba inda ya tuba cikin maganar shi, ba inda ya janye, ba kuma inda ya tuba, balma ya koma duba ni yayi ma'alu sunna wato wani sharri babba. Kuma mi yayi sauri ne ya ce bari ai na fi kwayo, zan yi wani magana ni ga masu hankali masu karatu su sun gane ba janyewa nai ba, amma ga wanda bai zauna ya saurari audio shi ko video shi nan da idon basira ba, zai duba kamar ya janye ni, balma dai sharri yayi. Idan ya koma sakakkanin shi da yan wayen shi sufaye masu kiyayya da suna, zai ce a to ai ni magana hankali ne musu, ai ni ban janye ba. Su ma masu hankalin su da sun fahimci sun san kamar a shehun mu ai ya koma ma ne ya kare ma ahli sunna sharri, amma ba tare da sun farfado ba. Saboda shi al yau dai Sheikh Alkanawi, ni abin da nake gani wallahi ka bar wannan maganar nan aka nan, ku masa a kai shi ya kawo dalili ya tabbatar da inda Sheikh Jafar Mahmudu Adam ya jagoranci wannan ta'addancin da ya yi. Sannan kuma magana na biyu kuma kan ce wanda ya ce in dai ahli sunna sun bar zagin bakakin maganganu ga manzon Allah da sabon shi, shi ma a gwada ya gwada inda ahli sunna ko wani malamin ahli sunna ko wani talibin ahli sunna yayi bakakin maganganu ga manzon Allah da sabon shi.
Gaskiya ne, ba matsala insha Allah.
Wallahi Sheikh, ka ku doki abin da wasa.
Allah
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka muku duka da alkhairi.
Amin, mun gode, jazakumullahu khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka, barka da yamma.
Na'am, barka.
Barka da rana. Allah ya ƙoƙari.
La alhamdulillah, da muke magana?
Sunana Usman Sani daga nan Kano.
To, Malam Usman Sani, muna jinka daga nan Kano.
Ni abin da nake so a dan Allah shine lokacin sai wata shige ɗaya ba zuwa biyu haka.
Na'am. Falakal majal.
Barakallahu fikum. Abinda nake magana, ana magana ne game da shi Malam Nura da ya ce ya janye maganganunsa ko kuma ake yaɗawa.
Na'am.
Hakikanin gaskiya ni a yanda na kalli wannan bidiyo, na kalli siyak da kuma sibak da kuma abin da ya dunkula a cikinsa.
Na'am.
Hakikanin gaskiya akwai nau'i na rashin fuskantar saƙon da ya isar ma aka ce ya janye.
Gaskiya ne. Eh, daman daman babu wanda fa ya ce ya janye, ba wanda kuma ya zo nan ya fahimci haka, amma in sharhinka.
saboda ni ban
Ci gaba.
Yau a dama ni abin da na gani yan uwa ne da suke na sharawa, ragowar yan uwa ahli sunna suke na shara suke cewa ya janye.
Babu inda ya janye.
Yau ni shine nake ganin a wannan kalmomin balma ilzami ya nemi ya kare wa mutane da kuma wasu kage da yi wa wasu mutane da mutane wa ahli sunna a matsayin wanda babu su.
Gaskiya ne.
Don haka ni abin da nake kira ana, tunda wannan bawan Allah da aka yi masa wannan kage, Allah ya kaddara ya karɓe shi baya nan, yana da iyalinsa.
Yana da kuma ɗalibai. Suna da haƙƙin da za su bi kadu, kamar yadda wancan bawan Allah, wancan mawaƙin aka kai shi ƙara, aka ce ya taɓa wani, shi ma wannan mutumin baya nan, iyalinsa ne da ɗalibai suka kai ƙara. Ni abin da nake bayarwa, wannan abin ba fa ɗaya aka yi ba, ba na biyu ba ne, wannan abu ne an yi shi da yawa.
Gaskiya ne.
Tunda kuma yanzu an garo wannan layin, duk wanda yake ganin an mai ƙage na kai ƙara, to ai akwai hukuma.
Gaskiya ne.
A kai shi wajen hukuma ya bayanin ta'addancin da ya koya, da wanda ya intaji ɗinsu, da wanda ya tace, da kuma ta'addancin da ya, da kuma kugen da ya kaɗa ya ce a fito sai an yaƙi, sai an kashe rayuka. Wannan ni ina ganin aka janye da wannan magana, aka bata kawai, aka tafi a matsayin malamai suka shagalta kawai da a mai raddi, haka yake so, shura yake so, kuma ko banza yanzu yayi.
Gaskiya ne.
Wanda bai ma kai ya san shi ba an san shi yanzu, inda ma sautansa bai kai ya je ba an yi, saboda malaman da suke sun saba tattauna matsaloli na ilimi sun yi masa magana, sun yi mai raddi. Don haka wanda gaba zai je nema ma ya ji wai waye wannan ma. Don haka yanzu ni abin da nake ba da shawara, malam, duk kuna daga ciki, kuna da waɗanda suke da haƙƙi a kai, kuna da haƙƙi a kai 100% na ku shige gaba a ga an ɗau mataki akan wannan abu.
Gaskiya ne.
Ni ita ce shawarar da nake bayarwa.
Insha Amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka muku da alheri.
Shawararka insha Allah za ta shiga kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da muke magana?
Sunana Saifullahi daga Riyadh.
To Saifullahi daga Riyadh, muna jin ka Saifullahi.
Mala Alkanawi, ina kwana? Barka da wannan lokaci.
Na'am, barka da Malam Saifullahi.
Mala Alkanawi, mun saurari jawabanka baki ɗaya.
Na'am. Malam Saifullahi, muna ji.
Mun ji abin da bawan Allah can yayi da taɓargazar da yayi.
Na'am.
Amma an mai raddi a bisa girmamawa, an yi mai yacce ya kamata. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma akwai abin da ba mu gane ba wanda ka haska mana shi yanzu. Wanda ɗalibai ba mu fahimci ina yake so a je ba, wanda yanzu da ka ƙara haskawa mun ƙara fahimtar ina yake so a je. Shine malamanmu ba zagi suke ba, malamanmu raddi suke yi da aya da hadisi. Su kuma zagi suke yi da cin mutunci. Ya ce an zo inda ake so a je. Gaskiya mu ma malam muna goyon bayan kar a bar maganar nan, saboda ba a san bayan ba shi wanda tasiri za ta yi ba wajen rusa al'umma da ƙara raba kansu.
Gaskiya ne.
Kamar yadda maganganun Malam Albani rahimahullah da Sheikh Jafar Mahmud Adam din, Allah ya musu rahama, suke tasiri wajen in sun faɗi magana sun kafa hujja da dalili da aya da hadisi, kullum maganarsu da zancensu baya tsufa, saboda akan gaskiya suka ɗora shi. To shi ma haka maganar shi za ta raba kan al'umma bayan ba shi, kuma za su dinga ɗauko ta su saka ta a hujja, wanda kuma shi kanshi ya san ba haka ba ne. Gwanda a ɗauki mataki, mu ma muna goyon bayan ɗaukan mataki. Ka a ba abin nan gaskiya.
Ba matsala insha Allah. Jazakumullahu khairan. In Allah ya yarda. Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam Kanawi. Barakallahu laka.
Assalamu alaikum. Malam.
Wa alaikum salam malam Kanawi. Na gaji, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, Allah ya shika.
Amin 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 amin. Jazakumullahu khairan.
Ni tsokacin da nake son ya kan wannan magana guda biyu, na saurari bidiyon da ya sake na biyu, shi wannan samtun waya Muhammad Arzai, dan ni ba zan ce masa malam ba, magana na gaskiya wannan fahimta ta ce, ba zan ce masa Malam Muhammad Arzari ko sunansa.
Kana da dama.
Na biyu, kaga maganan da ya faɗi ƙarya ce, ƙage ce, ya face ce, sharri ne wa duka malamai biyu da ya kira.
Gaskiya ne.
A Najeriyance aƙida ko kuma ce fahimta ta Boko Haram, ba na ji kamar yadda Malam Lawan Triumph ya faɗi, akwai malaman da suka fito tun farkon abin da suka gwada ba su tare da wannan da'awa, ba munafinci ba ɓoye-ɓoye kan wayannan malamai guda biyu. Ni ganau ne jiyau ne, ran da aka gayyato Muhammadu Yusuf a Bauchi, masallacin Dr. Imam Idris Abdulaziz Bauchi, a gaban sai fito ce Muhammadu Yusuf ba ma tare da wannan fahimtar ka, wannan fahimtar ka kuskure ce. Ya bi har Maiduguri masallacin Muhammadu Yusuf ce masa wannan fahimtar ka kuskure ce.
Assalamu alaikum.
Haka nan haka nan na biyu.
Wallahi Ina ganin malam Na Malam Aminu wallahi yi masa raddi game da wannan tasirin hasil ne, shi ma ya faɗi dalilin da yasa yayi.
Na'am.
Shi ma ya tabbata sharri yayi. Kawai dai
Ya to magana ta ta ƙarshe magana ta ta ƙarshe zan yi.
dan Shi yasa ina ganin dawa.
Magana ta ta ƙarshe.
Na'am.
Magana ta ta ƙarshe ne maganan cewa wai shi ma ya janye, wannan magana ba za ta saku ba. Akwai buƙatan ɗalibai da ƴaƴa su kai shi wajen hukuma ya yi bayani, ya je yi magana sai ce ƙarya ya yi. Wannan batun, wannan ba batun ya janye ba ne. Wannan maganan kalman da ya faɗi ba batun ya kamar tasirin, kamar misali ilzami yake so ya Ahlus sunna, tunda mu ma muna zaƙulo maganar malamai suna ce sun yi kaza sun yi kaza, to shi ma gashi ya ce kaza. Kaga wannan in aka bashi ta tafi haka, Allah ta haka ne. Ya kamata a kai shi wajen hukuma ne ya bayani, sai ya kawo da aka tunzara wasu, aka kashe wasu, aka ce aka kashe, sai ya kawo gurin.
Gaskiya ne.
Wannan shi maganar gaskiya.
Gaskiya.
Ya kamata ya je wajen hukuma ya bayani, ba wani mutum yana da furfura. Tunda furfurarsa bata hana shi ƙarya ba, bai kamata hukuma ta hana ta hana tsitsiye kesa ya fito da gaskiyar ba.
Gaskiya ne. Ba matsala insha Amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi.
To akwai waɗansu bayin Allah wanda na so na tashi, amma dole ba zan tashi ba sai na ji batunsu. Suna ta kira, ina kallon ku, ina ganin ku ne kuka rage kawai, daga ku kuma sai in tashi. Ku ne kuka rage. Assalamu alaikum, Malam Musa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, Malam Musa, barka dai.
Barka Malam Alkanawi, ana cikin program.
Eh, ana ciki Malam Musa, na ga kiranka.
Insha Allah, Malam Alkanawi, na ma fatan alheri, kuma Allah ya kara muku ikhlasi da wannan juhudun da kuke yi.
Amin, Allah ya saka, Allah ya sa.
Amin. Malam Alkanawi, akan wannan kadiyan da aka tattauna na Malam Azare. Gaskiya Malam Alkanawi, wallahi wannan ba magana ba ne da za a ɗauke ta da wani abin nan. Ya kamata a kai wannan bawan Allah kotu, wallahi Malam Alkanawi ya je ya yi bayani.
Gaskiya ne.
Wallahi ya je bayani malam. Wallahi makara ɗauki wannan maganan da wasa, wallahi ya'ya da almajirai, wallahi a tashi fa a je a kwato ma malam Ja'far malamin mu hakkinsa. Wallahi wannan kage ne, kuma idan aka bari haka wallahi wannan mutum ya ci mutum, ya babban mutunci mutunci yayi wallahi. Kuma malam, wallahi malam Alkanawi, da ina cikin Najeriya yau, wallahi da ina cikin wanda za su jagoranci wallahi tafiya kotu, wallahi wannan ba abin da za bari ba ne. Kuma na biyu, malam Alkanawi ya san cewa magana wai ya ce maganan da yake cewa wai a daina wai maganan tarika, to wannan maganan da yake nan ya san ya ajiye shi a cikin ajihun shi. Maganan tarika yanzu aka fara, kuma har yanzu aka fara maganan tarika Tijjaniya, malamanmu yanzu ma suka fara wannan, kare ya ce za masu wani sassauci a ciki wallahi. Amma ƙara kan wallahi malam Kano ya kamata a kai shi ƙara, wallahi ya je bayani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya je bayani.
Insha Allah.
Ina muku fatan alheri, Allah taimaki malaman sunna gaba ɗaya insha Allah.
Amin Malam Musa, Malam Musa Faransa kenan. Ga Malam Muhammad America. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam Kanawi.
Malam Muhammad.
Malam Kanawi, ina gaisuwa.
Malam Muhammad, barka dai.
Alhamdulillah Malam Kanawi, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, ga mu nan dai alhamdulillah. Kwana biyu ba ni da lafiya.
To Allah ya ba da sauƙi.
Amin, amin.
Malam Kanawi, game da wannan kadiyar da ake tattaunawa.
Na'am.
To, gaskiya na saurari Malam Lawal Triumph, na saurari Dr. Abdullah Gadon Kaya da sauransu. Ni dai shawarar da zan bayar, yan sun bayar, to amma kara jaddadawa muke yi. Wannan cin amana da zalunci, gaskiya aka kwanta a doki mataki a kawo ƙarshen shi, saboda idan wani zai yi gobe in ya raka ma idan ya an gurfani da shi gaban shari'a, ya kawo dalilan da ya sai a kai ya yi wa'annan maganganu da ya yi da shi ba zai yi ba. Domin ko tattaunawa kake yi da wani, sai ka ga da'ima wallahi suna danganta wanga lamari na Boko Haram da Malam Jafar, Allah cikin shi, sannan da Malam Albani, Allah cikin su baki ɗaya, wanda kuma ban taba ganin zalunci da rashin amana Kamar irin wanga abin da suke da Malam Jafar da su Malam Albani. Muna kallo lokacin da lamarin Boko Haram ya zo, waɗanda suka tsaya tsayin daka suka gwagwarmaya ta wurin nuna wa mutane hasarin Boko Haram. Farko farko Malam Jafar na ciki. Sannan duk Najeriya malumman su 'yan darika, wa ya fito karara ya zo ya tunkari Boko Haram ya yi magana game da Boko Haram kamar yadda malumman sunan mun suka yi? Wane ne mai shi na kawo kaset ko wani a zuwa nuna malam wani shi ma ya yi? Ai shi suka yi.
Suna
Amma su Malam Jafar suka fito suka saya tsayin daka
suna su kashe su ne.
Suna nuna wa mutane hasarin abin. Sai yau don iya cin amana da zalunci sai a zo su kuma ke danganta ma abin. Wani irin cin amana kenan. Ya kuma Allah tun ba Malam Jafar, ai Malam Jafar ya bar almajirai ai. Yasa bai kamata a zauna a yi shiru. In yana da furfura, ai Malam Jafar ma na da furfura. Kuma in bai girmama furfuran shi ba, ya iya ya fito yana irin wannan kasaman maganganu, bai kamata a ƙyale shi ba. Malam Jafar yana da abokanin arziki, yana da 'ya'ya, yana da almajirai. Sai ya yi mai irin wannan a gyara a yi shiru. Wallahi ko ya so kan social media ya janye, a bari janye shi a hukumance. Sannan a gama bidiyo da ya zai ma Malam Jafar kasafin da wanda ya zo ya withdraw magana ya ba da hankuri, a gama kuma a yada. Saboda yara na tashi sun ji tarihi ga abin da ya faru. Sai a ce yau in wani zai ci karatu Malam Jafar, sha ce a ai wannan su suka kawo Boko Haram. Daga cikin mutanen da ke Najeriya akwai da Boko Haram suka kashe iyayensu. Suna zaune, sai yau zai zo ya ci amfani wurin karatun da Malam Jafar ya bari, yana zuwa kawai ya ce a ai wannan su suka kawo Boko Haram. Kaga wani na nan da ya jima, in ya ga illan da Boko Haram ya bai, wallahi ba zai saurare shi ba. Yau Malam Jafar daga cikin abin da ke amfanin shi lahira, wallahi shi ne karatun shi da muke saurare. Wannan sofon da na ji abin da ya faɗi, amma Malam Kano, ai duk fufuran mutum in ya ce ba zai kimanta mutane ba, ai ya san Malam Jafar na da abin ga mabiya yayi. Ya fito yana irin wannan kazamin magana nan. Wa malami na wannan magana?
Gaskiya ne.
An turo mai challenge ai ya fito ya nuna shi ma gwagwarmayar da ya yi, gudunmuwan da ya bayar lokacin da malumma masana ke magana cikin lamarin Boko Haram, ya fito ya nuna shi kuma abin da ya faɗi. Kana nan tsofon banza kawai don kana son kai suna, sai ka zo in kun zauna makaranta kai da Malam Jafar ya baka kashi, shi ya hana ka abin nan ne. Yau za ka dubo kiyayya har mutum ya rasu. Da jaki baka jin bugu ya yi, aka zo aka bari ya fito ya withdraw. Aka ga still ya komo daga baya ya zo yana surutai kamar shi an ba shi hankuri ne ya yi saboda a zauna na kai. Ƙarshe ma ya zo ya juya magana, ya ce su suna kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ahli sunna suna kare malumman su. Kaga wanda wani abu ne saboda irin damage control da Malam Jafar ya musu, yanda ya kace kace da akidansu, ba wanda suka sani suka kishi kamar Malam Jafar. Yasa wallahi Malam Kanin, wannan tsofon nan wallahi a gurfanar da shi gaban hukuma. Yanda ya yi magana ya ce Malam Jafar ya jagoranci Boko Haram, wala Allah yana da clip, wataƙila yana da video, yana da wani evidence, sha bai ya kawo wannan kuma ya taimaka don halwai Boko Haram. Ai Boko Haram bai kare ba. Sha kawo shi, shi ma ya zai taimaka wurin investigation, ya kawo dalilan da ya saya kai, ya so ya taimaki gwamnati. Ai dama kowa na don Najeriya ta zauna lafiya, ko ba ka nan ba?
Gaskiya ne.
Ya amma wallahi Malam Kano, wannan abin bai kamata a ƙyale ba, saboda abin yana ci gaba da'ima. In sun zo magana, in suka ji jiki suka rasa magana, shi kaga da'ima kowa shi ana danganta Boko Haram da waɗanda su suka yi gwagwarmaya kan Boko Haram. Wani ne zalunci kenan.
Gaskiya ne.
Wannan mu duka wannan abin ya bata mu rai, wallahi sun matallahi. Wannan abin ya bata mu rai, wannan sofa ya kamata a duki mataki kan shi wallahi.
Za a ɗauka insha Allah, za a ɗauka insha Allah.
Allah ba da iko, Malam Kano. Salamu alaikum.
Amin, amin, Malam Muhammad. Malam Muhammad kenan daga America. Mun gode, Malam Muhammad. To akwai, kamar yadda na ce, akwai mutanen da suke kira tun ɗazu, Wanda gaskiya ba zan tashi ba sai na yi kiransu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Malam Usman.
Ya Sheikh, ina wuni?
An wuni lafiya, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah ya Sheikh, ya ƙoƙari, ya kowa da kowa.
To wallahi alhamdulillah.
To ya Sheikh, ni abin da zan faɗi dangane da wannan dattijo, ya yi abin da ya yi, kuma wannan janyewa da ya ba janyewa ya yi ba, face ma zagin mutane ya zo yi a janyewarsa. Domin
Gaskiya ne.
ka yi abin da ka gama kwamitin, ka yi implicating kanka, sannan ka dawo kana wofantar da mutane, kana ƙoƙarin sai ka canza salon abin da ka yi a baya ta wata siga don mutane su fahimce ka fahimta ta baibai. Ga irin maganganu na ta'addanci da ka zo ka jingina wannan bawan Allah. Hasali ma wannan bawan Allah an ga irin siga da aka bi aka kashe shi a rayuwa. Kuma in wani abu ne na Boko Haram ma bai fara tasiri a ƙasar nan ba sai shekara ta 2009, shi kuma ya mutu a shekara ta 2007, kuma kafin zaɓe. Haka zalika yau da shekararsa shekara da mutuwarsa shekara kusan 17. Ka zo kawai saboda jin zafi akan wani abu da ake yi na bayyanar da aƙidar ku, mutane suna fahimta, abin yana kona muku rai, kuna jin zafi. Ba za ku iya kare abin nan ta fuskar ilimi ba, za ku iya buɗe littattafai ku zo da hujjoji da za ku gamsar da mabiyanku ko waɗanda ba su fahimce ku ba, ku fahimtar da su gaskiya, kawai za ka zo ta wannan sigar. To alal akal dai ko ba komai, kamar yadda mai bayani ya yi na baya, ba ma maganganu ba ne wannan da za a tsaya wai a ce ya yi wai ya janye su, wai a'a, wannan ma aka ce wai an yi la'akari don abin da faɗi wai shine wai janyewarsa, wallahi ya ci banza ne ma.
Gaskiya ne.
Wannan za a bi shi ta fuskar doka officially, duk abin da ya kamata na ɗaukan mataki a ɗauka saboda gujewa gaba.
Gaskiya ne.
Nan ya faru daga ɗaya daga cikin yaran su marasa kunya ya yi irin wannan abin, ya zo shi ya ba da haƙuri, amma da suka koma wajen mabiyansu suka canza abin. Haka zalika shi kansa wannan arzai abin da yake cewa, kaga sai da ya ƙoƙari ya wofantar da abin tasigar cewa ba za mu yadda wani ya zo ya taba annabi ko sahabbai ko shehunan mu ba. Hasali babu wanda ya taba ma annabi. Kuma idan suna maganar sahabbai, ba mu taba ganin ran da ɗaya daga cikinsu wani ya tashi ya zo yi wa raddi wa 'yan shi'a dangane da zagin da suke wa sahabban manzon Allah ko matayensa ba. Ba mu taba gani ba. Kawai magana suke yi a kan shehunansu saboda ana bayyanar da ƙarerayinsu. To wannan mu ba mu gamsu da wannan abun ba. Kuma duk malamin da ya nuna ko kuma yadda da cewa wannan abin da wannan ya faɗi janya maganar shi ne, ya yi daidai, ya ƙyale shi, mu Allah ya isa mu. Mataki muke son a ɗaukar masa na shari'a ko na hukuma. In ya so ya gane abin da yi, amma wannan maganganun ma da yi na janyewar ba ma zuwa a'a zuwa ya zage mu kawai. Kuma alhamdulillahi ni ban ma ƙara gamsuwa da cewa Malam Jafar ya kai ma inda ba mu tunani ba ma, wallahi sai da aka yi haka. Daga jin alaka tashi da wannan mutumin cewa sun yi karatu a aji ɗaya, amma ka zo ko ba komai ba za ka kalli wata alaka ba saboda wani abu kawai ka rasa yadda za ka yi, sai ka fito ta wannan sigar tukunna kake tunanin saƙonka zai kai inda zai kai. Gaskiya ba za mu gamsu ba, ban yi wannan ba. Kuma wannan mu ba janye waye ba. Idan har malamai sun yadda ko mabiya cewa zai janye a riga mashi ya ƙyale shi, to ya fito properly yadda ya kamata ya janye, amma ba irin janyewa irin wannan ba ta tasliman jadali, ba za mu yarda da ita ba wallahi. Sai an bi mana duk abin da ya kamata na doka, an ɗauki mataki. Alabashi wanda duk zai wannan nan gaba sai ya zama zai faɗi. Idan ya fitowa kawai ya zagi man Ja'far bai jingina masa wani abu ba, wallahi ba za mu damu ba. Wannan ba komai ba ne ba. A malaman babu wanda ya rage ake ba zaga ba, har waɗanda suka haifi kakanni da iyayen su Ja'far ma ana zagin su. Wannan ba ma damuwa, amma dai irin wannan ka zo ka jingina wa mutum wani abu na ta'addanci wanda har a nade ƙasa zai yana so a cikin dangi da ƴan uwan shi da duk inda suka je duniya sai an kalle su wannan abin. Kuma haka kawai mutum a shiru a ƙyale shi,
Wai dan yayi wannan soki burutsun daga baya a ce ya ba da haƙuri ya ƙyale shi, wannan ma ba abu ne da za a yi la'akari da shi ba. Daga ƙarshe malam, yana maka mai addu'a, Allah Ubangiji ya kare ka da lafiya, kuma wannan ƙoƙari da ake yi, Ubangiji Allah ya saka a cikin ayyuka kyawawa. Allah ya kara lafiya malam. Nagode, nagode, nagode.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.